Da farko, sunan malamin da muke tare da shi.
Sunana Muhammad, mai taimaka ma mataimakin gwamna a ɓangaren sabbin kafafen sadarwa na jihar Katsina.
Na'am. A nan muna wakilin Arewa A. Haka ne? Ya sunan mazaɓar da kake zaɓe?
Mazaɓar wakilin Arewa A a mai lamba Sani.
Na'am. Me kake ganin yadda zaɓe ke tafiya a yau 18 ga watan uku shekarar 2023?
To, alhamdulillah, zaɓe yana tafiya lafiya, babu wata matsala. Cikin ikon Allah ana zaɓe a yadda ya kamata bisa yadda doka ta tanada, kuma al'umma baki ɗaya sun ba da haɗin kai suna yin zaɓen bisa tsari. So babu wani abu wanda yake abin da ake mutane sun bi ƙa'ida, sun bi doka. Wannan tafiyar da zaɓen mu a Arewa A lami lafiya.
Ka san kyamara da farin jini, muna sauka sai muka yi cin karo da wasu matasa wanda suke ɗan fara ƙorafi cewa kamar ko ku nema wasu alheri ba ku yi ma wasu. Wani na cewa ƙorafin kamar ko kun ware su ne ba ku yi da su. Shin 'yan wata jam'iyya ne ko ku 'yan jam'iyya kuka kuke ba?
Magana wani alheri, ai shi zaɓe wani alheri, ai zaɓe ne ake, kowa ya hito yana zaɓa abin da yake so. Al'ummar jihar Katsina APC suke so, so ita suke ta zaɓa. Kila shi ya sanya suke ganin kamar ko ana ma wani abu, amma wa ake ma wani abun? Ga APC ake so kuma ita ake zaɓa. So ba wani, kila shi ya dan taho yana fama da lema, shi ne yana ganin ta sha wahala ne. So amma APC jama'a ke so, ita suke zaɓa.
A iya cewa ku Ba ku raba
ita suke so. Jam'iyyar APC talaka suka abu, to har suna son.
Ɗan kayan masarufi da ake tunanin kuna raba.
Ba wani Kayan masarufi da ake raba shi kila suke raba su. Mu ba wani al'umma da ke son APC. In baka mance ba, lokacin da aka yi APC har kuɗi an haɗa ma APC.
Zahiri magana ka haka take.
Talakawa sun tura naira 100, 200, 500, kowa daidai ƙarfin shi. To har yanzu mutane na son APC, ba abin da ake ba wani abu.
Kana ganin rumfa tana da wani ƙalubale ko ba ta da shi?
Ba ta da wani ƙalubale ita wannan rumfa. Zaɓe ne ake yi lami lafiya lau. Ɗan APC su ne masu ƙuri'u da yawa a wurin. Yan PDP ma APC suke so, saboda ita APC cancanta.
A matsayinka na mai ba mataimakin gwamna shawara a kafofin sadarwa na zamani, a wannan siyasar ana yi mata taken da cewa da girman ka, kudurin ɗan siyasa da isarka da tumbatsa ka shine ka ci rumfarka.
Tare da gaske.
Akwai manyan mutane sama da kai a rumfar koko dai kai ne babba a matsayin wannan rumfa?
Wannan rumfa akwai manyan mutane da yawa, amma muna daga cikin masu jagoranta ta. Cikin yadda Allah kuma muna samun abin da muke so. Da nasara, muna samun nasara, dama ita ake so. So alhamdulillah muna samun nasara, kuma al'ummar jihar Katsina baki ɗaya, ko in ce Katsina, ƙaramar hukumar Katsina, a cikin ikon Allah duk manya da ke fitowa zaɓe a wannan zaɓe bakin gwargwado sun fito. Matsaloli ba mu da su, nasarori ke akwai da cikin
To, kamun maka tambaya ta ƙarshe, ya kake ganin fitowar zaɓen a wannan rumfar tsaka bambancin zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata da na sanatoci da 'yan majalisar tarayya da kuma wannan na gwamnoni da kuma na majalisar jiha?
To alhamdulillah mutane sun fito da yawa. Wannan zaɓen mutane sun fitowa sosai. Kasantuwar mutane suna ganin ila shine zaɓe na kusa-kusa, shi ma wancan an fito. Amma wannan ma mutane sun fito sosai, sun ba da haɗin kai. Kanan kuma irin mutane waɗanda suka yi sakaki da yanayin aikin zaɓen a wancan karin sun dawo cikin hayyacinsu, yanzu ba su sakakin ba, sun gyara kuskurensu. Su cikin yadda Allah babu wata matsala, an yi zaɓe lafiya lau, an yi shi lafiya, kuma insha Allah za a gama shi lafiya. Kuma APC za ta yi nasara Allah ya.
Tambaya ta ƙarshe.
Ubangiji Allah ya Kamar
Kana ganin za ku iya cin rumfar?
Insha Allah wannan runguwar da mazaɓai Kai da ƙaramar hukumar Katsina ma baki ɗaya da jihar Katsina duk ko ina APC za ta yi Allah.
Muke sama.
Wani fata gare ka da shugabannin?
To fatan mu ga shugabanni, in sun shugabanci wani al'amari ne mai nauyi wanda Allah zai tambaye ka abin da ka yi.
Zahirin
A sa tsoron Allah a cikin aiki kowane iri ne jagoranta al'umma, shine fatan da za mu yi. Su kuma mutane, al'umma su zama masu biyayya da addu'o'i ga shugabanninsu, domin ita ce ke taimakon shugaba, ba la'anta ba da tsinuwa. Shugaba ya ji tsoron Allah ya yi adalci, shi kuma mabiyi ya ji tsoron Allah ya taya shugaba adalci da addu'a. Shine abin da ya kamata mu riƙe.
To mun gode.
Alhamdulillah.